Yadda muka ce asali na'budu iyyaka ne. So amma dan a yi ainihin alhas, a keɓance cewa Allah kaɗai ake bautan ba wani ba, sai aka gabatar da abin da ya cancanta a mene, a jirkin ɗin. Sai aka ce iyyaka, aka gabatar da shi akan mene, akan fi'ilin na'budu. Ko mun fahimci bayanin? To wannan shine abin da aka yi a nan. To shi yasa sanda kake cewa iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa ya kai Allah, wa iyyaka kuma kai kadai muke ainihin nasta'inu, muke neman taimako. Shi yasa tun daga a wannan Fatiha kana cewa baka neman taimakon mala'ika, baka neman taimakon annabi, baka neman taimakon ainihin sahabi, baka neman taimakon wani ahlul baita a cikin abin da babu wanda zai iya in ba Allah ba. Ba fahimci wannan ko? Kamar yadda a can ka ce Allah kaɗai, iyyaka na'budu, kai kaɗai ya Allah. An gane ai. A wurin mene bauta? Kana bautawa annabi ne? Kana bautawa sahabi? Kana bautawa mala'ika? Da za ka faɗi ka yi sujuda ka ce wannan sujudan na yi shi don mala'ika Jibril ne, ka zama arne a musulunci jama'a. Da za ka faɗi ka yi sujuda ko ka yi sallah ka ce na yi wa manzan Allah ne, ka zama me? Ka zama kafiri. An gane ko? Ba a bauta wa kowa sai wa? Sai Allah. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abun bautan ku abun bauta ne guda ɗaya, babu wani abu face shi. Allah cewa la ilaha, kaga lamun ce nafiyatul lil jins. Duk wani jinsin abun bauta, wani wanda zai iya za a kira shi da abun bauta, babu wani wanda za a bauta mai in ba Allah ba. Yasa wanda ya ɗauki wani ibada na Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da shi ga wani malakun minal mala'ika, da wani daga cikin ainihin mala'iku, wannan ya yi radda a musulunci jama'a. Kuma Allah yana cewa idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Shi yasa wai kaji musulmi an ce ba a neman taimakon annabawa in an shiga musiba, wai sai ce wai ina inna lillahi wa inna ilaihi. Shi a matsayin shi na Kirista wannan karatun ya mashi girma. Dan duk wanda ya ce ana iya neman taimakon wani Allah, ko da sunan annabi ya ambata ce in an shiga musiba za a nema taimakon manzon Allah, wallahi da shi da Kirista duk ɗaya suke jama'a. Ko mun fahimci wannan ko? Addinin Kiristiyaniti yake. Amma in dai musulunci ne, wa idza sta'anta fasta'in billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta da kanshi, hadisi cikin aljami'u Tirmidhi, ya ce in zaka nema taimako ka nema taimakon wa? Ka nema taimakon Allah. Kaga abin da annabi ya koyar da kai shine nan ba a neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ƙaunar manzon Allah, ka bi maganar shi, abin da ya shar'anta ma ka bi, wannan shine ka zama cikakken masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka kago wani abu a cikin addini, ka faɗi abu sai kuma ka zo ka ce wannan kuma san annabi ne, to wannan kuma ya zamanto ka shiga cikin kiristoci waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su jingina wa annabi Isa kuma su ce ƙaunar annabi Isa ne. Ko mun fahimci wannan ko? Su shiga haƙƙin Allah su ba annabi Isa siffa ta wa? Ta Allah, kuma su ce san annabi Isa ne, wanda ma bai yadda ba maƙiyin annabi Isa ne. To haka wasu suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ɗauki haƙƙin Allah su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce masa a'a, haƙƙin Allah shine haƙƙin da ya fi girma akan na kowa, sai su ce a'a, wannan ƙiyayya ne ga annabi. Kenan su soyayya ga annabi shine a yi wa Allah shirka. Ko mun fahimci wannan ko? Na rantsi da Allah, duk yanda kake ƙaunar annabi idan ka je wa Allah a mushriki, wallahi tallahi ba ka ba manzon Allah kuma ba ka ba Allah. Ko mun fahimci wannan ko? Ba ka ba manzon Allah, ba ka ba Allah. Lokacin da za a zo, za ku je za ku sha ainihin daga tafkin annabi, ai akwai waɗanda mala'iku za su ringa kora, ai za a ringa koransu, sai a ce saboda mai innahum qad ghayyaru wa baddalu, sun riga sun canza addini, sun juya addini. An gane ko? Daidai lokacin annabi yana tsammanin suna daga cikin al'ummar shi, yana ummati ummati. Ba mu fahimci wannan ai. Amma a ce a'a, saboda innahum qad ghayyaru wa baddalu. So wallahi suna daga cikin irin waɗannan masu irin wannan ɗabi'a, a ƙirƙira wani abu a jingina wa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ba tare da ainihin dalili ba. Har ya kasance ma wai mutum ya kawarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mummunan abu da ya taɓa haƙƙin Allah ko wani abu da ya shafi aƙida, wai yanzu wai har mutane ma wai gari wai sai su taso, an gane ai, saboda lalacewar ainihin aƙida. Ko mun fahimci wannan? Har mutanen gari wai sai su taso, kowa ya sa baki, kaza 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 kaza. Ko mun fahimci wannan ko? Wato abin akwai ban mamaki ƙwarai da gaske. Kuma wanda kuma zai shugabance su ala ra'sihim, wai sai kaga wai mai aƙidan wai da ya ce wai shi dole sai an bi wani da sunan waliyi ko ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan mai aƙida ta Tijjaniya bai da ikon ya zo ya ce an taɓa mutuncin annabi ko ba a taɓa mutuncin annabi ba, dan shi abin tuhuma ne ma tukuna kafin ya magana akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko mun fahimci wannan? Wannan shine iya maganar gaskiya jama'a. Dan shi abin tuhuma ne ma a'a ya san darajar annabi kafin ya magana akan, gane ko, kafin ya magana ma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake da aqidan cewa maqamun nubuwwati fi barzakhi fuwaiqar rasuli wa dunal wali, cewa maqamun nubuwa, matsaya ta ainihin annabta, fi barzakhi, tana wata ainihin shinge ne, fuwaiqar rasuli, matsaya ta ainihin wannan a walittaka, fuwaiqar rasuli wa dunal wali, an gane ai, tana sama ga ainihin annabta amma kuma tana ƙasa da mini wali. Kaga da wali da annabi ne fi? Wali yana sama da annabi. To kaga mai aqidan cewa waliyi yana sama da annabi, da Allah shi yau ma yayi musuluncin da ma har ya san darajar annabi, da har zai ce wai an taba annabi ma ko ba a taba ba. To mun fahimci wannan ko? Eh, har ya san wannan, an gane. Wanda ainihin zai kalla shehin shi ya ce in ka ga wannan manzan Allah ka gani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko ba gashi nan bayan mun karanta a takarda ba gashi muna gani a bidiyo ba. To wai kuma wannan shine gobe zai ce ba wai kai sul adal saboda tsananin ya raina ma wayo. Tsananin ya raina wai mutumin da ya kamata ka kai shi kotu ma. Gane ko? Mutumin da malamin shi yake cewa wa ma qata'u fil gharbi wadiyan wala fatfadan illa li shamma shazai. Walimna wa ainin yawma ainu Muhammadin sarasiruhu fi haikali wa riwai. Yake cewa duk wanda ya biya kuɗi zai tafi aikin haji, zai tafi a ƙasa ne, ba wani hanya da za ku ratsa, tsakankanin duwatsu ne ko wani hanya. Yake cewa duk ku gaba ku iso Madina ko Ibrahim Inyass ya ce kun zo ku jiyo ƙamshin shi. Eh, an gane ai. Shi yasa duk wanda ya biya kuɗin aikin haji ya sani ya je jiyo ƙamshin Shehu Ibrahim Inyass. Eh, ya ce walimla, wai dan me ma ba zai zama haka ba, bayan wa ainil yawma, bayan zati na ni oga Iyas, ainu Muhammadin, ni ne zatin Annabi Muhammadu, da ka gan shi kaga annabi. A gane ko? Yake cewa sarasiruhu, ya ce sirrin annabi gaba ɗaya ya gudana yayi tafiya a cikin jiki na fi haikali, gaba ɗaya duk wani ƙasin shi kawai sirrin annabi ne, warewa iya haka fuskar shi. Ko mun fahimci wannan? To kaga wanda ya yarda da wannan tana cikin diwani jama'a. Yanzu wanda ya yarda da wannan, an gane ko, har yake cewa usulu jami'il malikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukadzib bi rabbiya fa qalbi fayafin fil ma'arif lam tura faqad qasara al aqtab an darki sha'wiya. Sai yake cewa bi fadli ilahi an-nas jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi qa'a nabiyya. An gane ko? Sai yake cewa halaftu yamina innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bughdiya. Yace halaftu yamina, ina rantsuwa, sai taukili da kalman yamina, innani lallai ni Shehu Ibrahim la yuhibbuni, ba mai kaunata, siwa as'adin, sai dan aljanna. Shi yasa a ce ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuldi bila buhtani. Yace wa man yuhibbuni, da wanda yake kaunata, wa man yarani, da wanda yake gane na, fi jannatil khuldi, yana cikin aljanna, aljanna ma ba ta ƙasa ba, a'a ta dawwama. Yace bila buhtani, babu ƙarya. Yace id annani, saboda ni ɗin nan khalifatu Tijani, eh ni khalifan Tijani ne. Wannan kuma mawhibatan, wata kyauta ne min Ahmad al-Adnani.
An gane ko? Eh, min Ahmad al-Adnani. Eh, ko mun ce min Ahmad al-Adnani in mun idafa. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To kaga me wannan wanda zai zo ya faɗi wannan da ya ce fala yuhibbuni siwa as'adi, ba mai ƙaunata sai ɗan aljanna, wal aksu fi hali bughdiya, amma ɗan wuta shi ke kina. Shi yasa a cikin Yaqutatul Farida yake cewa man sabbana walam yatub bata kafira. Duk wanda ya zage mu a matsayina na ɗan faidan Tijjani sai ya kasance ainihin bai tuba ba, to sai ya mata a kafiri. Ko mun fahimci wannan? Sai yake cewa a nan, sai yake cewa to wa inna hududi, lallai ka ga rubutun hannuna, duk abin da na zana da hannuna, yake cewa fil anami sa'adatu, ya ce sa'adatu rabauta ne fil anami, a cikin ainihin a cikin halittu gaba ɗaya. Shi yasa idan kana so ka shiga aljanna, to ka yi ƙoƙari ka samo rubutun Shehu Ibrahim, za ka shiga aljanna. An gane? Yake cewa falam yashqa yawman, babu marra'ani wa khatiya, wanda ya gani da rubutun hannuna har abada ba zai taɓa taɓewa ba, zai taɓa shiga wuta ba. Da Allah wannan ba kai matsayin annabi ne ko ba kai matsayin annabi ba? Bal ma matsayin da ta wuce nawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan babu inda aka ci akwai waɗanda Abu Lahab ya ga annabi, haka ne ko ba haka ba? Amma dan wuta ne. Ga mutane da yawa sun ga annaba sun shiga wuta. Dan mujarradin ganinka da annabi ba zai sa ka shiga ne aljanna ba, amma shi yana da matsayin da ya ma wuce na annabi. Yanzu mai wannan aƙida, abin da kawai nake so na buga mana misali ne, dan Allah yana da bakin da a zo ana magana kan darajar annabi ya sa baki? Haka bai da wannan. To wai hanyar irin wannan dan ayi maganan tauhidi ko ayi maganan kaɗaita Allah, a ce ba a neman taimako wurin kowa sai Allah. In an shiga musiba ba a neman taimakon kowa sai Allah. Wannan karatun haka musulunci ya ginu ko ba akan haka musulunci ya ginu ba? Haka musulunci ya ginu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. To mun fahimci wannan ko? Wannan kawai misali muka yi wannan. To wannan wai duniya abun ban mamaki, sai ka ga zamani na qalbul haqa'iq, mai gaskiya a ainihin ƙaryata shi, maƙaryaci kuma a nemi a gaskata shi. Ko mun fahimci wannan? Amma in ba ka ba, mai dattin aƙida irin wannan wanda yake allantar da ainihin shehunai, an gane ko, yake da aƙidan cewa akwai waɗanda shehunan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su kun fayakun, suka arawa Allah Maɗaukakin sarki aiki, an gane, shi Allah ya ci gaba da juya duniya tukuna, su kuma suna kallon shi. Akwai su kuma wanda Allah ya ba su su ci gaba da aikin. In kaga ainihin an aihu shehu, in kaga an wannan, an gane ai. Shine wani a Kano, Shehu Tijjani na Dabota, yake cewa innani mahma tarani shughlati fi ibra'ani, yake cewa kai ni duk inda ka gani ma shagaltuwa ta rayuwa ta yana cikin Shehu Ibrahim. Yace huwa salati, shine sallata, huwa qiyami, shine tsayuwata, ya ce shine ruku'una, shine sujudana, ya ce shine kai komai na, ya ce ibada ta shehu ne, ya ce sallata shehu ne. Ba fa jahili ba ne, an gane ya. Babban shehi ne, yana nan mimiya, yana nan a rubuce, ina nan da shi kwafi biyu. Kuma fahimci wannan ko? Komai nashi ya ce ibadan shi gaba ɗaya ya bar wa Shehu Tijjani. Me ya bar wa Allah? Daidai Allah yana cewa kul, ka faɗa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna salati, lallai sallata, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, lallai sallata da yankana a matsayin ibada, da rayuwata da komai nawa da mutuwata, lillahi, dukkan su ne suna hannun Allah madaukakin sarki. Sallah ga Allah zai yi, azumi ga Allah zai yi, shi kuma ya ce yana gurin wa? Yana wurin shehu. So abin da nake so na buga mana, wai waɗannan mutanen, wai abin da dattin nan ƙasantar nan wanda yake cikin waɗannan, wai sai a zo a yi maganar tauhidi ma, wai an mutum yana da baki an taɓa janibin annabi bai sani yadda ba. An gane ku? Ba jama'a, an gane ka, wato ala la'natullahi ala almunafiqina. An gane? Wannan yana daga cikin qalbul haqa'iq. Mu duba abin da ya faru a Kano jama'a, kyakkyawan misali akan haka. Mutum ya zo ya kore wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa, ya ce a baya halatta a siffanta ma annabi da su. Suka taso suka ce za su kashe shi, za su yi kaza, ya taɓa annabi. Sai Allah kamun Allah Sai Allah madaukakin sarki ya kamo ɗayansu ya sa ya ce in kai mafarkin kaza, in kai mafarkin ƙatotara, dan sai da ya ce ƙatar raƙumi ma a bacci, sai ya kira sunan annabi ya ce wa na ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya ji. Wani shi kuma ya zauna ya ce annabi kaza ne, ya kira sunan hankaka cikinsu, amma shiru. An gane ai. To wai mai wannan wai tukuna wai shine wai za ka yi maganar tauhidi ko aƙida, wai sai zo yayi yana ma wai rashin kunya, wallahi mu Muhammadawa ne muna ƙauna ina. An gane ai. Shi sa wannan iskancin mu ba ma karɓan shi jama'a. Har yau har gobe in aka samu wani ya ce zai yi wa tauhidi kule, to za mu taka shehunan su mai mashi cas. An gane ko? Har yau har gobe haka muke. Shi yasa ba ranar da za mu daina magana akan aƙida. Eh, mu da muke ahlus sunna a duk inda muke muna da izza, kuma babu wanda muke tsoro. An gane ai, babu wanda muke tsoro. Shi yasa ko Ibrahim Inyas ya dawo duniya a ce yana Bagadaza, ya zo ya faɗi kalmomin shirka na wallahi sai mun yake shi, sai mun taka shi wallahi. Ba yanda za a yi mu bari mutum ya zo ya lalata wa mutane aƙida mun ƙyale shi. Ko mun fahimci haka ko? Ko ba zai hana mu mu iya karantar da aƙidar sunna, aƙidar salafiyya, aƙidar da yake shine aƙidar magabata na ƙwarai. Ko mun fahimci wannan ko? To balle kuma a ce wai wasu wai tara gutsi ko abin da ya kama da haka, ai maganar tauhidi wai wani ya ce zai yi magana, an wuce wannan zamani. Eh, an wuce wannan zamanin. Ko mun fahimci wannan ko? Eh, an wuce wannan zamanin. Yanzu mutane sun riga sun fahimci cewa tsayuwa akan ilimi da kuma sunna ita ce kawai jirgin tsira. Kowa ya riga ya fahimci cewa waɗancan tafarkin hayaniya ce kawai. Babu abin da ya rage a cikin abin face kiɗa da waƙa kawai. Ko mun fahimci wannan ko? Da labarai, hikayoyin ƙarerai jama'a. Hikayar da hankali ma ba zai ɗauka ba. Ko mun fahimci wannan ko? Shi yasa kada kira ga dukkan wani mai da'awa a duk inda yake, wallahi kada ka ji shakkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko mun fahimci wannan ko? Allah kaɗai ake kira, ba a kiran kowa cikin annabawa, ba a kiran mala'iku, ba a kiran kowa in an shiga musiba, Allah kaɗai jama'a. Duk wani ɗan bid'a da ya ce zai ce kule a ce mai cas, an gane ko? Eh, a ɗauko littafansu da sababbin alƙawari, an gane ne. Shi yasa ran nan muka yi ainihin muhabara, sai muka ce muna so a taɓa bayani akan da'awar ɗaya daga cikin malamai a nan. An gane ai. Wasu na ganin a'a, ta ya za a yi magana akan yanayin da'awar shi? Saboda ni na sa akwai abubuwan da ya kamata wasu su ɗau izina a kai. An gane ko? Eh, su wai ta yaya? Na ce iko Allah. Kaga inda magana za mu yi, waɗanda a aƙidarsu a watan Ramadana tattaunawa akan lamarin Shehu Tijjani ya fi dukkan zikirori da za ka yi a Ramadana. Wannan karatun yana cikin Jawahirur Rasail na Shehu Ibrahim. Ya ce tattaunawa game da lamarin Shehu Tijjani ya fi ka zauna kana karatun Ƙur'ani, ya fi ka zauna duk wani zikiri da za ka yi bai kai shi ba. Mun fahimci wannan ko? Kai, Allah ya tsare mu da ɓata. Eh, kai ka san duk wanda ya wannan magana wallahi ɓatacce ne. Wallahi ɓatacce ne. Wallahi bai san waye Allah ba, kuma bai san waye manzon Allah ba. Gane ko? Shi yasa muke kyamatan waɗannan aƙidar jama'a. Shi yasa mutane suna cewa wai me yasa muka tashi magana akan waɗannan sai mai zafi, saboda sun yi wa Allah, sun yi wa addini ta'addanci, iya ta'addanci jama'a. Sun yi wa addini barna, kuma sai suka zamanto kuraye da fatar akuya. Wanda mu kuma da muka karanta littafansu wallahi ba zai ko a lahira ba mu fata Allah ya tashe mu tare da su. Ko mun fahimci wannan ku? Dan duk wanda zai karantar da irin wannan kafircin da ilhadi wa Allah, gane ko, ba yanda za a yi kai fatan ko a lahira kwaɗe da shi. Dan magana ake ya ingancin musulunci shi ma tukuna, kafin ai magana akan cewa wai shi waliyi ne ko ba waliyi ba. Wannan shine iya magana, kuma wallahi akan haka muke bautawa Allah. Gane ai? Eh, akan haka mu muke bautawa Allah, ba mu yarda da waɗannan mutanen ba. Shi yasa ba mu yarda da wata aƙida ba mu in ba aƙidar sunna ba. Aƙidar magabata, aƙidar salaf, wannan shine nan muka yarda da ita. Amma dukkan wata aƙida da ta saba mata, faɗa ma mu muke da ita. Shi yasa mu nan masallacin mu ba masallaci ba ne na gama gari, na kowa idan ya ga dama ya zo ya ce ai na jama'a ne, masallacin ahlus sunna ne. Eh, sunna kawai ake a gurin, abin da ya tabbata a sunna shi za a yi.
Dan kada wata ran kana da aƙidar ka ta Shi'a ko ɗariƙa ka zo ka ce ai kana da rabo a nan, baka da shi wallahi. To ku fahimci wannan ai. Idan ko kana da shi ma, in ka zo nan ko a kakkaɓe ma ita ko kuma ka tafi da kayanka ka bar gurin. Amma dai in dai za ka zo nan, kar ka sa ran cewa wata ran ba za a yi wa'azi a soke wata aƙida ba, ba wannan alƙawarin tsakaninmu da kowa. Dan ko mun yi ba za mu iya cikawa ba. Kuma fahimci wannan ai. Ko mun yi, Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce wannan alƙawarin ko da an yi da ni a cikin bacci, an gane ko? Ya ce ko a mafarki na yi, in na tashi sai na yi istighfari. Kuma fahimci wannan ko? Ya ce in na tashi sai dai istighfari. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, wannan na ƙara bayani ne, ishara zuwa ga dangane da wannan. Ɗazun da safe an tattauna matsala irin wannan dangane da wannan. Eh, to sai na ga ya kamata mu ɗauraya saboda wasu gani suke ya za a ce ba a neman taimakon kowa. An gane ko? Ba a neman, to ni ke sai na ga wannan karatun ko yau ka musulunta ka san shi ai. Ka san me ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma mu shawara abin da muke a da'awar mu gaskiya, dukkan wanda yake da matsala da da'awar ya zo ya tambaya ya matsalan take. Dan duk wanda ya ce zai bi da jafa'i da zagi, to dukkan yaren da yake yi mu kuma mun iya shi, amma ta fuskar hujja da ilimi. Ta yanda za mu faɗi abin ka kwana kana baƙin ciki, ka shekara kana baƙin ciki, sannan ba za ka iya ba da hujja akan maganan ba. Saboda mun tashi littafin za mu ɗauko mu ci ga magana. Gane ku? Eh, kuma ba yanda za ka yi, dole ka yi haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na faɗa mana sanda muka yi wata muhadara nan, na cewa a cikin Fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim Inyass ya faɗi wata magana. Eh, sai na yi ishara akan cewa ƙarƙashin ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Eh, a cikin suratu Taha, a cikin suratu Hud ya faɗi magana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Sai wani sai ya ce ai bai ga wannan, babu wannan maganar, ƙarya ne ake. An gane? Eh, maganan cewa asali wanda ya daidaita sama ga al'arshi ba Allah ba ne mai rahama, manzon Allah ne. Haka Ibrahim ya sai faɗa. Kuma fahimci wannan ko? Eh, kaga wannan ai maganan kafirci ne ai. Ko ba haka ba? Kafirci ne kai tsaye. Eh, da muke muhadara a nan wani a social media ya ce ƙarya ne magana. Babu. Gane ko? Eh, ya ce kai inda hali ma ga lambar wayan shi mu tattauna. Na ce a'a, ai abu ne mai sauƙi. Sai na ɗauko tafsirin, sai na ɗauka mai hoto ne mai screenshot, sai na tura mashi. Ina tura mashi har yau ban ƙara jin shi a duniya. Har yau ban ƙara jin shi a duniya. Ko ina ya shige ko? An gane ko? Eh, to shi abin da yake gani, yana ganin to ƙanƙantar shekarun waɗannan littafin da yana ganin ba kowane ma malamin su ya karanta ba, ko yaya ne, ta ina ta yaya ma za su yi wannan, ko magana ba zai ma yiwu ba ma kawai. An gane ai. To su abin da suke surantawa kenan. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To mu abin da kullum muke faɗa mutane, dole a tsaya akan addinin Allah jama'a na gaskiya. Allah bai turo mana wasu da sunan waliyai mu bi su ba, ko akwai wasu jikokin annabi mu bi su. A'a, babu. Shi yasa kaga a aqidar mu manzon Allah ake bi kai tsaye. Inda annabi ya ce a tsaya a tsaya, inda ya ce a tafi a mene a tafi, saboda Allah ce mana yi wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Idan kuka yi mishi biyayya to kun shirya. To mu fahimci wannan ko? To shi yasa mu a aqidar mu da'a sakakkiyar da'a manzon Allah kawai ake ba. Amma kuma bayan shi ba a mashi at-ta'atul mutlaqa, sakakkiyar biyayya. Ya zamanto a ce dukkan abin da ya umarce ka sai ka yi, manzon Allah kawai ake ma wannan. Kuma fahimci wannan ko? Shi yasa ba wani malami a cikin malaman Ahlus sunna da za a ce dukkan abin da ya faɗa, a'a wai dole wai mu tafi akan shi, babu wannan malam. Eh, manzon Allah shi kaɗai kawai ake ma wannan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine aqidan. To shi yasa ko da wani ya zo da awar cewa shi jikar annabi ne, ba dalili ba ne akan me, akan abishi. Eh, ba dalili ba ne akan abishi, saboda wanda ake bi shine wa Muhammadur Rasulullah, shi kadai ake bi a tsira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sana aqidar mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharadi ne na imani. Eh, sharadi ne na imani, dole ka so annabi, dole ka kaunace shi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hadithan Anas dan Malik fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim.
Ya zo fi sahih al-Bukhari a cikin Kitabul Iman. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ɗayan ku ba zai taɓa imani ba har sai na fi soyuwa a gare shi, a gane ko, fiye da iyayen shi da ƴaƴan shi da mutane baki ɗaya. To wannan shine abin da muke kira akai kullum. Sannan bin kuma annabi ba wai iya soyayya ba da kuma ban sai masa biyayya. Saboda Allah ya umarni akan mene? Yi masa biyayya din. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul, qul ati'u Allah wa rasul, duk ga suna a cikin Alqur'ani. Fiye da ayoyi guda 50 a cikin ainihin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan dan tsokaci ne akan misalin da muka buga nan na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A nan kun ga sai aka yi abin da ake kira alhasr ta hanyar gabatar da abin da haqquhu at-ta'khir, amma sai aka gabatar da shi. To wannan yufidu al-hasr. To shi sa malamai suka ce duk sanda ka ce bismillah zaka fara wani aiki, ka ce bismillah, to kayi irin wannan, kayi alhasr, cewa bayan Allah baka neman taimakon kowa, baka ambatan sunan kowa sai Allah. Ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kaddara, kayi shirka ga Allah. Allah shi kaɗai ake kira. Ko kun fahimci wannan ko? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine ka'ida dangane da wannan jama'a. Allah madaukakin sarki ya ainihin sa mu wanye lafiya. So wannan shine dangane da wannan. Sannan bisa wannan takhsisin ayancin da muka ambata a cikin suratu Hud, wa qala kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Da kuma faɗin Allah da muka ambata, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kun ga a nan da aka ce wa qala kabu fiha bismillahi majriha, kaga da sunan Allah majriha gudanuwarta. Kaga kenan duk wani abu koma bayan sunan Allah ba da ita ke ba. Saboda a nan an fara gabatar da bismillah ɗin kafin mene? Majriha, li ifadatul hasr, dan an fa'idantar da cewa in ba Allah ba babu wani duk duniya. An gane ku? Haka nan da Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kaga bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, in ba da shi ba, to ba dan shi zaka karatu ba, da sunan shi zaka karatu ba. Allah ya sa muna fahimtar bayanin. To sanan hadisin da ya zo a cikin Bukhari a cikin Kitabul Idain, hadisi na 985, sannan ya zo a cikin Muslim hadisi na 1900 da ainihin 60, da annabi yake cewa wa man lam yadhbah falyadhbah bismillah. Wanda bai yanka ba, in zai yanka, ya yanka da sunan wa? Ya yanka da sunan Allah madaukakin sarki. Ko ba fahimci wannan ko? Lafazin ainihin Allahu dangane da ainihin bismillah ɗin nan, ya fuskar li'irabi zaka ce Allahu lafzul jalala ne, sannan an mashi jar mudafun ne, a mudafun ilayhi ne majrur. Me aka yi idafa shine nan ismu. An gane ko? An yi idafan ismu zuwa ga mene? Zuwa ga Allah. Wanda wannan al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa yana fa'idantar da a cewa al'umum, saboda ka'idan malaman usulul fiqh cewa idan aka yi idafan suna mufradi yake ma'arifa, to yana fa'idantar da umumi. Kenan yayin da ka ce bismillahi, wannan yana fa'idantar da dukkan sunayen Allah, ba wai sunan Allah guda ɗaya ba. To mun fahimci wannan ko? Ya kana cewa da dukkan sunayen Allah, ba wai da sunan Allah ba. To mun fahimci bayanin? Kaga haka zai zama a fassara kenan. Saboda ismu mufradu mudaf, lafzul jalala mudaf ilai. To mun fahimta ko? Majrur wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahira ala akhiri. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine dangane da wannan. Sannan lafazin ar-Rahman ar-Rahim sifa ne guda biyu waɗanda dukkan su ainihin an masu jarra, wada alama jarrarsu shine ainihin al-kasratu adh-dhahira ala akhirih ba ko? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, ga lokaci ya ja kuma bayanai suna da yawa dangane da wannan. Za mu tattauna, za mu ƙara tattauna dangane da abin da ya shafi bismillah din ta fuska abin da ya shafi ma'ana da lafazin abba, me yake koma zuwa gare shi. Ko mun fahimci wannan ko? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, idan da tambaya sai a yi insha Allah. Wa alaikum salam.
Ina son a min bayani a kan marayan da an ka bari. Gaba.